Wannan lokaci barka mu sake saduwa cikin tasha mai albarka, cikin shirin na mai albarka. Suna na Sadiq Salihu, wanda aka fi sani da Sadiq Kawoje. Insha Allah yau na zo da takaitaccen bayani yadda zaka samu kuɗi, yadda na sa 10,000 zuwa 5,000 zuwa 10,000. To da gaske ne zaka iya samun su koyan al'amarin yake. Ka bi na cikin wannan bidiyon ka ga yadda al'amarin yake. Na farko shine wannan application ɗin. Wannan application ɗin dai irin su ana yawan samun su, irin su ire-ire na application. Wasu za ga lokaci suna biya, wasu kuma a sakarin haka suna su biya. To amma dai menene shi rayuwa gwada ake, amma ni dai zan nuna ma yadda ake yi. In kana tabbacin cewa ka yarda irin wannan abubuwan za su biya ka, to sai ka yi. Zai iya cewa za su biya ka, zai iya cewa a kashe ka, saboda lokaci na cewa suka sa kuɗi, wani lokaci kuma sai ka yi kaza kaza, amma za ka iya inviting mutanenka. In kuɗin ya kai, zan nuna ma yadda za ka yi kuma ka ƙara samun wasu kuɗin, sai ka cire kuɗinka da sauransu haka. Haka bi na cikin wannan bidiyo. Zan da farko zan aje a wajen WhatsApp, zan shiga link. Kai ba sai ka shiga link da aji na aji ma description. Dan aji link, dan link ɗin haka, sai in danna more, sai in shiga wannan browser ɗin. Abin da yasa na ce ma haka, irin wannan application ɗin. Alal misali ya buɗe kama ka, za ka sa number. Za ka iya sa ko number kowanne, ba a tura code, ba a tura komai. Kawai ni zan haɗa number ne kawai, in ta kai 11 shi kenan, sai in gwada. Sai ka sa password da ya yi maka. Sai ka bar shi haka, sai ka danna register. Shine za ka yi downloading application ɗin a wayanka kai tsaye. Ka za su yi confirm, sai ka ji daga downloading kai tsaye. In kai downloading shi kai tsaye, za ka gan shi kamar haka. Za ka gan shi kamar haka ya buɗe kai tsaye. In kai downloading shi, zai nuna ma irin wannan abubuwan ka karanta da sauransu. Za ka sai ka zo nan kai tsaye, za ka sun baka 770, sun baka 700. Za ka zo nan ka ringa mu task nan completed, kaga yau sun baka 70, sai gobe. Wannan kuma upgrading, abin da ake nufi upgrading shine za ka sa 1,000, za ka iya cirewa, za ka su ringa baka guda biyu kullum. Nan kuma za ka sa 7,000 kenan ko, shi ma haka za su ringa baka task ɗin kullum. Wannan free ne, so bai zama dole free ya kai 1,000 ba. Amma kana gayyatar mutane, kana ganin kana da mutane sosai, za ka iya gayyatar su. Duk mutum da ya gayyata za a baka ₦50 ne. To in ka gayyaci mutum suka kai 1,000, in kuɗin ya kai 1,000, ya kai 300 kenan da wani abu zai kai 1,000, to sai ka danna wannan, sai ka yi upgrading ɗinka. A shawarance kenan, ni dai a gani na kenan shawara. Saboda abin da yanzu za ka yi withdrawing, alal misali za ka zo nan ka yi withdrawing. Yanzu alal misali yanzu ga na zan sa number withdrawing mu gani, bari gani. Sorry, an yi mistake number. Ok, haka ne. Za ka rubuta kuɗin da kake da shi a nan. Ni alal misali zan sa 700. Sorry, passport. Yawa withdraw rules. Za su gaya ma cewa free sai ka kai 4,200 za ka iya cirewa. Biya fi wani ka kai 1,400 za ka iya cirewa haka da sauransu. Haka is better kawai in ka kai 300 ka gayyaci mutane sai ya kai 300 sai ka yi upgrading ɗin. Sai ka gwada cirewa da sauransu haka. Amma kaka cewa in baka cire ba ka ce dama tabbas ni ban cire ba. Ko ba haka ba, gaskiya tana da daɗi haka. To za ka iya gwada in ka yi Allah baka sa'a ka cire, saboda ni irin wannan cikin lokaci ina yi ba sosai ba. Amma kai za ka iya inviting mutanenka Da sauransu haka. In ya kai 300 sai ka yi upgrading ya koma 1000, sai ka gwada cirewa. In ka gwada sai ka ringa yin task ɗin, ya kai 1400 sai ka ringa cirewa. Ka gani, in Allah taimake ka shikenan za ka ringa samun kuɗi. Amma in ka sa kuɗinka daga banki ne shine wannan kan ban baka shawara ba. Amma shawarar shi shine ka ringa gayyatar mutane, in ya kai 1000 sai ka yi upgrading. A shawarance kenan. Dan uwa, ina roƙon ka dalla in baka mana subscribe ba, Allah idan Allah ka taimaka danna mana subscribe, zaka ta fito da Allah ka danna all. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka ɗaura a bidiyo a YouTube, YouTube za su dinga sanar da kai kai tsaye. Na gode sosai, sai mu haɗu next bidiyo insha Allah.